Daraja gwamna, mu taimaki Justice Kulu da Honorable Grand Kadi, mu yi wa kowa adalci. Ina kira gare ku da wannan dama da aka bani a wannan wuri cewa ku sake zara dantse, ku taimaka ma hukumar Hizba, ku taimaki shari'ar Musulunci. Mu karanta Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Duk jawaban da aka rubuta da Turanci a iya yin su da Turanci sun an shirya su haka. Waɗanda kuma aka shirya da Hausa a iya yin su da Hausa. Na ba da wannan sanarwar ne da izinin mai girma gwamna a wannan wuri, insha Allah. Da wannan zan gayyaci Chief Registrar Barista Jibril Ibrahim Gusau domin ya yi maraba da baki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, Your Excellency, the Deputy Governor, Malam Mani Malam Mumuni, Honorable Speaker, Zamfara State House of Assembly, the Honorable Chief Judge, Honorable Grand Kadi, the SSG to the State Government, our Royal Father of the Day, Sarkin Zamfara Anka, the High Court judges here present and the Kadis here present, manyan kwamishinoni da suke halarci a wannan wuri, manyan lauyoyi. Your Excellency, as you are aware, all proceeding na Sharia Court of Appeal is in Hausa. So na riga rubuta da Hausa, hadin na sani da kula na rubuta da Turanci, amma zan rubuta Hausa. Your Excellency, muna yi maka maraba da lale da marhaban zuwa wannan taro da aka shirya wa alƙalai, wanda aka taro na takwas. Shekara 6 kenan Grand Kadi ne yanzu yana duk shekara ana yin wannan, bayan shekara 2 da suka gabata, wanda aka yi wa take "Enhancing the Legal Repertoire of Sharia Court Judges", ma'ana bunƙasa sanin doka ga alƙalai na shari'ar Musulunci. Your Excellency, kamar da ka sani, aikin shari'a aiki ne da ke buƙatar bincike da nazari, wanda ya sa mai girma Grand Kadi duk shekara yake shirya irin wannan taro domin a ilmantar. Lokuta daga wurin sauran appeal ake gano me ya kamata a samu gaba da za a tattauna, menene matsalolin alƙalai. Shi yasa wannan shekarar da girma Grand Kadi tare da masu girma Kadis suka zabulo da wannan take na bunƙasa sanin doka ga alƙalai. Mun fahimci akwai buƙata a yi faɗaɗa bayanai akan wannan. Your Excellency, muna yi maka maraba da zuwa wannan wuri kamar da faɗa farko da dukkan sauran tawagarka. Muna fata Allah Ta'ala ya taimake ka akan wannan ƙuduri naka na ceto wannan jiha tamu ta Zamfara. Da kuma babu shakka, kamar da aka faɗa jiya, ɗan uwana, my colleague, sai na High Court of Justice ya faɗa, tabbas judiciary mun tabbata akwai gwamna. Muna bayani duk haƙoƙin da ya kamata a biya ga Excellency, babu alfahari, ka biya don a samar da adalci ya kai har zuwa to the grassroots. Your Excellency, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya maka jagora. Duk waɗanda ke maka fata alkhairi, Allah ya ƙara bayyana maka su, su je ku je tare. Wanda suke maka zagon ƙasa, Allah ya mana maganin su. Babban matsalar da ke damuwar mu a wannan jiha ta tsaro, alhamdulillah, kamar da chairman Hizba ya bayani, tabbas manuniya ta fara nunawa. Allah ya ƙara kama maka, Allah ya kama mana zaman lafiya. Muna kuma godiya, tabbas kowa ya gani Zamfara tana ci gaba. Wannan ya samu ga cewa duk wanda ya maka aiki alheri ya kamata kuma ka yi. Shi yasa muka faɗin wannan. Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Kayi abu alheri, shi yasa muka faɗa. Allah ya saka alheri, domin kana son adalci yau babu katsalandan ga harkar shari'a. Wannan tabbas abun da alfahari ne. Babu samun katsalandan. Allah Ubangiji shi maka jagora. Sannan ina fatan wannan taro da za a yi, Allah sa waɗanda aka yi don mu ya amfane mu. Mu yi ƙoƙari mu sanya duk abubuwan da aka koyar da mu cikin aiki. Mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka su. Sannan ina fata Allah Ta'ala ya sa mu gama wannan taro lafiya, a ƙare lafiya. Your Excellency, kai da tawagarka, mai girma CJ da Grand Kadi da sauran manyan baƙi da manyan lauyoyi da manyan kadis, Allah kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
At this point in time, Your Excellency, I take your permission to invite the Honorable Chief Judge, Justice Kulu Aliyu, to give her remark.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, Your Excellency, the Deputy Governor of the State, Malam Mani Malam Mumuni, Right Honorable Speaker, Zamfara State House of Assembly, the Honorable Grand Kadi, Secretary to the State Government, Your Royal Highness the Emir of Anka, and Chairman, Council of Chiefs, my Lord, the High Court judges here present, Kadis of the Sharia Court of Appeal, members of the Nigerian Bar Association here present, other distinguished personalities that are here. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It gives me great pleasure to be called upon to say a word or two in respect of the workshop or seminar organized for the Sharia Court judges of the Sharia Court of Appeal. I have not been informed that I will make a speech here. So I just want to wish the participants and the Honorable Grand Kadi a very fruitful deliberations. In fact, the importance of this seminar cannot be overemphasized because we need to train and train our judges so that they will live up to expectations, much is being expected from them. We all want the judiciary of Zamfara State to be the best in this country. It is only by organizing this type of seminar that we'll be able to train our judges, our magistrates, our judicial officers, so that at the end of the day, we will all be proud of ourselves and be proud of the judiciary of the state. Your Excellency, we thank you so much for your support and cooperation for the judiciary of the state. And we hope that the cordial working relationship between the judiciary, the executive arm of government, and the legislature will continue. So thank you very much for giving me this honor.
To mun gode ƙwarai. Muna maraba da Sarkin Gusau, Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello, OFR, wanda yake shigowa a halin yanzu. Yanzu kuma zan gayyaci mai girma Honorable Grand Kadi Dr. Dahiru Muhammad Gusau domin ya gabatar da jawabinsa. Honorable Grand Kadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma gwamnan jiha jagoran wannan da Lawal, mai girma mataimakinsa Malam Mani Malam Mumin Musa Mudi, mai girma Honorable Speaker, mai girma Chief Judge kuma chairman ta JSC, masu girma manyan kadis da manyan judges wanda annan wurin tare da mu, mai martaba Sarkin Zamfara Anka, mai martaba Sarkin Katsina Gusau, manyan uwayenmu, chairman na ƙungiyar lauyoyi da manyan lauyoyi da tare da mu wanda suna taimaka mana a koyaushe. Sauran baƙin da muka gayyato sai a yi hankuri, ba a ambata kowane.
Muna muka marhaba, muna muka sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya gwada mana wannan lokaci na wannan taro mai albarka na yin wannan bita ga alƙalanmu don ƙara ma juna ilimi akan wannan babban aiki da Allah ya kaddare mu da yi na yin hukunci tsakanin al'umma. Wannan bita, cikin ikon Allah, muna yin ta duk shekara-shekara bisa ga manufar samar da ci gaba da shari'a Musulunci, wadda ita ce muke aiwatarwa a wannan jiha tamu tun shekara ta 2000, lokacin da aka kaddamar da ita. Muna godiya ga Allah, gashi har yanzu ita ake kanta a wannan jiha, sai abin da ya ci gaba ba dai baya ba insha Allah. Shari'a Musulunci ce shari'a ta gaskiya da adalci da martaba, wadda ita ce madaukakiya ga kowane tsari na shari'a da ake gabatarwa a doron ƙasa, domin ita ce tsarin da Allah subhanahu ta'ala ya sauka ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shari'a da ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya bi ta, ya aiki da ita, ya kishinta, kuma ya kare ta. Allah subhanahu ta'ala faɗa a cikin littafin shi mai girma a cikin suratul Jasiya aya ta 18 inda ya ce: "Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun." Sannan muka sanya ka akan shari'a, wato hanya ta al'amarin Musulunci, saboda haka bi ta, kada ka bi son zukatan waɗanda ba su da sani. A wata aya kuma a cikin suratul Nisa aya ta 65, madaukin sarki ya ce: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammadu, za su zama masu imani ba har sai sun sanya ka mai hukunci game da abin da ya faru tsakaninsu, sannan ba za su samu wani kunci a cikin zukatansu ba game da abin da ka hukunta, kuma su sallama, wato su miƙa wuya gaba ɗaya ga hukuncin Allah. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu so da kishin shari'a Musulunci da kariya gare ta har iyakar rayuwarmu. Ina jawo hankalin alƙalanmu waɗanda ake sai wannan semina don su da su mai da hankali ga abin da za a karantar da su, waɗanda manyan alƙalanmu Honorable Kadis da manyan lauyoyin da muka zaɓo da wasu daktoci daga manyan-manyan makarantu za su karantar da ku. Ku yi ƙoƙari ku kula su abin ya zama jagora gare ku wurin aikin ku na shari'a cikin kotuna. Ina kuma gargaɗin alƙalanmu da su yi ƙoƙari samar da adalci ga al'umma. A koyaushe muka wannan taro, ina jawo hankalinku da gargaɗi cewa a kauce ma amsa cin hanci, a kauce ma amsa rashawa. Don ku sani alƙalai, duk mai yin su, in dai alƙali ne, yana kai shi ga zama kafiri. Idan wanda ba alƙali ba ci hanci, wannan ya yi laifi. Bayan alƙali ci hanci, shi ya kafirta. Haka alƙalai a kula. Sannan a guji aiki da son zuciya, don shi son zuciya shi ma na kai ga mutum zama fasiki. Aya Qur'ani ce wanda dukkan san haka. Sannan a nisanci samar da tsaiko ga shari'a na wahal da mutane babu dalili. Ku tuna mun tsara maka kundi na tsarin ƙara shari'u mai suna Practice Direction wanda muka ba ku 2021, wanda muka yi muku tare da haɗin kan manyan lauyoyinmu. Wannan littafi cikin ikon Allah yanzu mun fassara shi da Hausa don ku ƙara samun ƙarfin gwiwa na aiki da shi, kuma mai girma gwamna zai ƙaddamar da shi yau insha Allah. Ina ƙara jawo hankalin alƙalai akan sha'anin kuɗaɗe. Kotunan ku suna ba da waɗannan kuɗi ga hukumar tara kuɗaɗen haraji ta jiha don taimaka ma mai girma gwamna da gwamnatin shi akan waɗannan ayyuka na alheri da ke shimfiɗawa ga al'umma na wannan jiha. Alƙalai, abin da kuka sani ne, a cikin watan da ya gabata mun tara ku a wannan wuri, mun yi muku samina akan inganta ba da revenue na gwamnati. Ku da dukkan sauran a wannan taro mun ja kunnen ku kuma mun gyara duk abin da ke na gyarawa wanda aka kuskure a kan shi, kuma insha Allah daga wannan mun ga bambanci. Su kansu wakilin ita ciyaman ta revenue zai tabbatar da haka da kanshi. Sannan ina ƙara gargaɗin alƙalan majalisori cewa su sani duk wanda muka samu laifin karkatar da waɗannan kuɗi na revenue zuwa aljihu ne, to zai ɗanɗana kuɗa shi. Ina amfani da wannan dama in yi godiya ga jagoran wannan jiha, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, Kuma garkuwar shari'a musulunci, saboda taimakon da ya muna na ba mu kuɗi har muka aiwatar da wannan bita. Da ba wannan taimako ba, da ba za mu gabatar da ita ba. Sannan muna ƙara godiya gare ka akan taimakon da ka yi muna a cikin yardar Allah. Dokokin da muka aiki da su a wannan babbar kotu, wato Shari'a Court of Appeal Rules 1960, waɗanda tun 1960 ya zamanin Sardauna ake aiki da su, tun ma kamin a haihe ni mai maganar nan aiki da su. Amma cikin ikon Allah yanzu mun tsara su, mun zamantar da su, mun inganta su, mun buga su tare da taimakon mai girma gwamna, wanda muka kira Shari'a Court Appeal Rules 2024, kuma ya ma fara aiki 2 ga watan 12 2024. Wannan babban nasara ce gare ka, mai girma gwamna. Na roƙon Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wani ci gaba da muka samu shine da dai taimakon mai girma gwamnan, ƙa'idon da ya nema alƙalai waɗanda na ambata a sama, wato Practice Direction on Efficient Disposal of Cases 2021, yanzu mun fassara shi da Hausa, muka sanya mai suna umarnin aiki akan gudanar da shari'u a cikin kotuna a cikin sauƙi a kotunan shari'a musulunci. Wanda kamar yadda faɗa, shi ma mai girma gwamna zai kaddamar da shi a yanzu nan insha Allah. Sannan kuma akwai tsarin tafiyar da shari'u, wato na neman haƙƙi, wato Shari'a Court Civil Procedure Law 2018, wanda aka yi zamanin tsohon mai gidan mai Kadi Alhaji Awal Abubakar Gumi. Shi ma mun fassara shi da Hausa, yanzu haka ana cikin buga shi, insha Allah za mu kaddamar da shi nan gaba kaɗan. Ina sanar da mai girma gwamna da duk waɗanda tare wannan wuri, wannan ayyuka mun yi su ne a ƙarƙashin jagoranci na da manyan kadis da tare da ni suna taimaka mana, da kuma wasu daktoci da muka ɗauko masana Hausa, da manyan lauyoyinmu na jiha wanda suka yi taimakon mu. Mun kusa shekara guda muna wannan aiki. Kuma taimakon Allah dukkan ayyukan guda uku mun ƙare su. Kuma wannan nasara, mai girma gwamna, taka ce, don zamanin ka an kai wannan, kuma kai ka taimaka an kai, zaman ka na garkuwa ta shari'ar musulunci. Abin da aka sani ne, mai girma gwamna yana taimaka mana sashi, kamar yadda Malam Umar Hassan ya faɗa, da kowa ma, don ba daɗewa ba da mu da Higher Court dukanmu, mai girma gwamna dukka hakukanmu na allowance allowance namu ya biya mu. Na tabbatar da jama'a cewa ba a taɓa samun gwamnatin da ta ba judiciary kuɗi lokaci guda ba kamar lokacin Dr. Dauda Lawal. Allah saka. Yanzu haka ba mu gwamnatin ga bashin ko kwabo. Don haka kai ka biyo mu bashi yanzu na aiki insha Allah. Sannan kuma alƙalai ku sani, mun yi magana da mai girma gwamna akan motoci. Kuma ina magana da shi ya ce a ka je ka rubuta, insha Allah zan ba. Na rubuta, na gaya mashi mu kadis da ni da kadis da alƙalanmu wasu ba su da motoci tun zamanin da wata tsohon gwamnati ta bayar, wasu ba samu ba, kuma ya ce insha Allah zai bayar. Haka ba abin da kuka sani ne, mai girma gwamna dattijo ne, mai cika alƙawari ne, duk abin da ya faɗi to sai ya cika shi. Ina ƙara godiya ga abokan aiki na wani kadis suka taimaka mana a koyaushe muka samu wannan sa shekara ta 6 ina matsayin Grand Kadi, suna taimako na muna aiki tare, Allah saka musu alheri. Chief Registrar ɗina Barista Jibril da sauran ma'aikatan da ƙarƙashin shi, 'yan kwamitin wannan babba bita da aka yi, sun yi aiki ba dare ba rana da taimaka don su ga cewa an samu nasara. Kuma alhamdulillah mun samu. Ina godiya gare ku, Allah saka muku da alheri. Ina kuma godiya ga shugaban mu Honorable Chief Judge kuma chairman ta JSC, Honorable Justice Kola Aliyu OFR, da kuma membobin JSC dukkan su bisa taimakon da suka yi mana ganin cewa an samu wannan nasara, da kuma kwamishinan shari'a Dr. Abdulaziz Sani SAN, da permanent secretary nashi Barista Musa Hukum, su ma suna taimaka mana, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Ba zan mance taimakon da chairman na NPA ya kai mana ba, shi da manyan lauyoyin jihar ga. Muna godiya gare su ƙwarai, duk abin da muka tare su muke yi. Duk harka ta turanci ko ta doka sai mun shawarce su. Bai ambata su duka, amma su sun san kansu kuma Allah ya san su. Muna godiya gare ku, Allah ya biya ku, saka muku alheri. Yanzu ma haka gashin duka manyan lauyoyin mu suna tare da mu, bisa ga haɗin kai suke ba mu, gode ƙwarai, Allah saka muku da alheri. Daga ƙarshe ina miƙa cikakken godiya mu ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, garkuwar shari'a musulunci, da mataimakin shi da sauran muƙarraban gwamnatin shi da manyan manyan uwayen sarakuna, mai martaba sarkin Zamfaran Anka da Martaba Sarkin Katsina Gusau da manyan malamanmu, wani judges da kadis a annan wuri da manyan baƙinmu da sauransu duka suka samu halartar wannan wuri. Ina roƙon Allah saka muku da alheri, ya mai da kowa gida da wuraren aiki lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma mu yi namu. At-Takbir. At this point in time, it's my singular honor and privilege to invite the champion of justice and garkuwan Shari'a Musulunci, a very honest leader whose promise is as good as fulfilled. I'm talking about His Excellency Dr. Dauda Lawal, the Executive Governor of Zamfara State.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Deputy Governor, Malam Mani Malam Mumuni, Honorable Speaker Bilyaminu, Chief Justice, Justice Kulu, all our High Court judges and Kadis, Secretary to the Government, Honorable Commissioners, our Royal Fathers, Sarkin Zamfara Anka and Sarkin Katsina Gusau, all invited guests, gentlemen of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I'm delighted to be here today at this important event of the annual Sharia Court Judge Conference. This event serves as a vital platform for reflection, discussion, and charting course for the effective dispensation of justice in our dear state. I wish to use this medium to commend the Grand Kadi, as well as Kadis, and indeed all staff and management of the Sharia Court of Appeal for their unwavering dedication in organizing this seminar year after year. Such initiatives reaffirm our collective commitment to building and sustaining a Sharia judicial system that is in tune with the principle of fairness, impartiality, and fear of Allah subhanahu wa ta'ala. I'd like to reiterate the commitment of my administration to providing the needed support to the judiciary to carry out its constitutional mandate effectively. Over the past year, we have undertaken measures to enhance the effectiveness of judiciary. Uninterrupted payment of expenditures and allowances to the Sharia Court of Appeal and the High Court of Justice, which has ensured seamless and effective operation. These and many more is part of the efforts of my administration to provide the necessary resources for courts to function effectively. Furthermore, we have renovated many courts and plans are underway to renovate more and construct new ones in order to ensure an environment conducive to efficient judicial operations. In our quest to further enhance the judicial process, I call on the Sharia Court to embrace automation. I believe integrating modern technology into our judicial system will significantly ease record keeping, streamline case management, and ensure more efficient judicial process. Automation will not only save time and resources, but also enhance transparency and accessibility, thereby reinforcing the integrity and credibility of our courts. This initiative aligns with our commitment to fostering a judicial environment that is responsive to the needs of our society in this digital age and our wider e-governance initiative. Let me emphasize that judicial independence remains sacrosanct under my administration. As I have stated before, I have never interfered and will never interfere in any case that is before the court. I urge all judicial officers and adjudicate with utmost integrity and fear of Allah, for the Almighty Allah will judge every decision made here on the day of judgment. As part of our commitment to the rule of law, this administration will continue to champion reforms that enhance the autonomy of the judiciary, which is in line with the constitutional provision of our country. We remain determined to promote harmonious relationship among the three arms of government for the benefit of our people. We pray to Almighty Allah to make the discussion and resolution from this gathering of lasting benefit for the administration of justice in Zamfara State. May Almighty Allah guide and bless all our efforts toward achieving a just and peaceful society. With these few remarks, it is my honor and privilege to declare open the 2024 Annual Sharia Court Conference or Judges Conference, and I thank you for inviting me to be part of this success story. And inshallah, we will continue to do our best to make sure we have an effective judicial system in Zamfara State. The Grand Kadi has emphasized on revenue, and I'm sure the chairperson of revenue is here. I can see her with some of the directors that are here to still appeal to you. It is important that we generate revenue for the state. The good thing about us is you see it. We are and we should be held accountable for everything that we do. We are very transparent. We are not scared of our books, or we are not scared of anybody to come and look at our books. We mean well for Zamfara State, and inshallah, inshallah, we'll get there by the grace of Allah. So I thank you for all the understanding as well as the cooperation we are receiving from the judiciary. Assalamu alaikum. To, MC ya ce yi ɗan takaitaccen bayani da Hausa. To, jama'a, assalamu alaikum. Na farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wadda rana ce mai amfani ba wai ga alƙalai kaɗai ba, har ga al'ummar jihar Zamfara. Dalili kuwa shine rana ce da za mu buɗe yadda za a ci gaba da koya ma alƙalai hanyoyi da shari'a da kuma yadda za su yi mutane adalci, insha Allah.
Saboda haka na murna da wannan gayyata da aka yi min na zo na buɗe wannan taro. Kamar yadda aka sani, ina bakin ƙoƙari na kuma zan ci gaba da ƙoƙari insha Allah in tabbatar da cewa duk wani haƙƙin ku da ya kamata a ba ku mun ba ku, ku kuma ku tabbatar da cewa kun yi ma al'umma adalci. Kamar yadda Grand Kadi ya faɗa ne, kuma kullum na samu dama nikan gaya muku, yau ku ne masu shari'a a duniya, to akwai kuma shari'a Allah gobe lahira. Saboda haka kun fi ni sani, ita dai gaskiya gaskiya ce. Abu ne mai nauyi a kan ku, a kanmu. Muna roƙon Allah ya ci gaba da ɗora mu kan gaskiya, mu yi abin da ya kamata. Ina ƙara kira gare ku a amfani da wannan dama da wannan training da za a yi na ya zamanto cewa an ƙara inganta shari'ar musulunci a wannan jiha tamu, na yi wa mutane gaskiya da kuma adalci. Ni a matsayina na gwamna wanda Allah ya bani wannan dama a yanzu, wanda haƙƙin kowa na Zamfara a kaina, zan yi bakin ƙoƙarina da ikon Allah in sauke wannan haƙƙi. Saboda haka muna ƙara godiya, kuma duk abin da ya kamata in yi a matsayina na taimaka muku na tabbacin cewa kun yi mutane adalci, zan ci gaba da yin wannan. Grand Kadi ya magana haraji wanda yana da muhimmanci na a kiyaye, a tabbatar da cewa da haƙƙin gwamnati an ba ta haƙƙinta, mu kuma sai mu ci gaba da ba ku haƙƙin. Wannan gwamnati buɗe take, duk wani kwabon ku da muka kashe yana nan a rubuce, duk abin da muka samu yana nan a rubuce. Saboda na fi tsoron Allah bisa ga binciken da wani mutum zai, saboda haka duk binciken da za a yi, wallahi shi ne nake. Ba mu zo mu yaudari kowa ba, kamar yadda muka ce mun zo ceton al'ummar jihar Zamfara ne, kuma muna kan wannan ƙuduri da ikon Allah. Muna fatar Allah ya ci gaba da ba mu dama mu yi muku gaskiya a matsayinmu na shugabanni. Muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
A miƙa littafan da za a ƙaddamar can gurin.
Kuma na ƙa'idodin ake yin karatu alƙalai da kuma fassara da Hausa. Kuma na uku shi ma gashi ana buɗawa. Saboda haka insha Allah shi za a ƙaddamar yanzu insha Allah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, da wannan dama da Allah ya bani a yau, ina ƙaddamar da wa'annan littattafai wanda aka fassara su daga Turanci zuwa Hausa don inganta shari'ar Musulunci a jihar Zamfara, da fatan Allah ya ci gaba da ba mu damar aikata gaskiya da amfani da wannan littattafai. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Zamfara State of Nigeria Sharia Court of Appeal Rules 2024. Wannan kuma Zamfara State of Nigeria Practice Directions 2021 on Efficient Disposal of Cases in Sharia Courts of Zamfara State on Civil and Criminal Cases, 30th September 2024.
Shi ne
Na jihar Zamfara ta Najeriya, umarnin aiki kan gudanar da shari'o'in cikin sauƙi a kotunan shari'a Musulunci na jihar Zamfara a shari'un laifi da na neman haƙƙi, 30 ga watan Satumba 2021.
Excellency, da ka ɗan sai ka ɗan tsaya tsakiya, sai ka biyo nan. Na buɗe musu. Yawwa. Yawwa, thank you. Eh.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. A tun daga babbar joji zuwa Grand Kadi zuwa dukkanin alƙalanmu, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da ke bisa kansu. Ban taɓa zanin cewa idan alƙali ya anshi cin hanci ya kafurta ba, amma yau na ji daga Grand Kadi. Allah ya tsare, Allah ya kare jama'a. Kuma sai mu musu adalci su ma in mun zo mu gaya musu gaskiya, domin daga abin da suka fahimta ne suke yanke hukunci. To, registrar ya ce waɗannan littattafai za a aika ma kowa da nashi, manyan lauyoyi da manyan baƙi, kowa zai ga nashi ba da jimawa ba. Da wannan zan gayyaci mai jawabin godiya, Chief Inspector Alhaji Sanusi Muhammad Magami.
Mai daraja gwamnan jihar Sokoto, gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, Gamjin Gusau, kuma inuwa al'umma, mai daraja mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mummuni, wanda ake ce ma siyasa ba da gaba ba, mai girma Honorable Speaker Alhaji Bilyamin, mai girma mamanmu Chief Judge Hajiya Kulu Aliyu OFR, mai girma Honorable Garan Kadi, masu girma High Court Judges, masu girma Kadis da dukkan manyan alkalai da ke wannan wuri, masu girma iyayen al'umma, sarakunan addinin Musulunci, shugaban majalisar masarauta ta jihar Zamfara, wanda ake malakani da dan sarkin haƙuri mai hangen nesa, mai daraja waliyan sarki, magajin Malam Sambaɗan Ashifa, sauran wato wakilan da duk suke tare da mai daraja gwamna wanda suka shigo wasu suka zo cikin tawagashi, manyan malamanmu da suke wato ainihin wannan wuri, malamai magada annabawa, musamman ina ganin babanmu Shak Abubakar Fari, wakilan wato ainihin NBA, ƙungiyar lauyoyi, tun daga wato ainihin ciyaman da dukkan tawagarsu da tsahin lauyoyinmu da suke taimaka mana a cikin kotuna, dukkan jami'an tsaro wanda suke wannan wuri, Na hili da na ɓoye, a dukkan wato ainihin ma'aikata wanda suke nan Shari'a Court of Appeal, dukkan mahalarta, dukkan yan manta da yan jarida, masu yan jarida wanda su ne suke ɗauka wani abin suke wato ainihin watsa shi, da dukkan wanda suke taimakawa a cikin wato ainihin wannan wuri, maza da mata. Mafificin abin zai gaida mu da shi shine gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta addinin Musulunci da ke sallama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya muna mika godiya gare ku da ba ta da iyaka, sai dai kawai mu ce Allah ya saka muku alkhairi bisa ga yadda aka karrama mu, aka karɓa wato ainihin wannan gayyata. Mai girma Honorable Grand Kadi, sai a yi mahaƙuri, akwai wani abu da baka san da shi ba, amma yanzu shugabannin alƙalai suka tuntuɓe ni da shi cewa in gabatar da shi ga mai daraja gwamna. Sun yi la'akari da cewa wannan seminar kawo yanzu lokacin jagorancinka daga 2018 zuwa yau ta gudana su shidda. Sannan kowane karo akwai littafi kammalalle na duk lakca da aka gabata gaba ɗaya. Ba ana lakca ba ne ana tafiya, duk lokacin da ake lakca ana bari littafin nan kammalalle wato an ga alƙalai. Wannan shine karo na shidda. Kuma sun ce sun lura da yadda kai wasu seminoni na tsakiya wanda ba irin wannan ba. Duk lokacin da aka naɗa wato an ofa, sai an musu seminar, sai an musu workshop na fara aiki. In kuna gano wasu matsaloli wajen appeal, kuna zuwa a kirawo alƙalai a yi seminar akan wannan. Kwanan baya an zo ga magana revenue, an tara dukkan alƙalai da shirori na wurin, ake seminar ta yini ɗaya, wadda duk ba irin wannan ba. To da aka yi da wannan, da shi wannan practice direction da aka yi magana yanzu, da wannan aikace-aikace da aka kara, da irin musamman alƙalai suna murna da haƙuƙuwan da sun ka samu baki ɗaya, wanda zama yanzu ba su biyan gwamnati ko sisin kwabo, ita kai biyar su. To suna ganin duk ƙarƙashin jagorancin ka ne da taimakon ita mamanmu, wato ainihin Justice, wato ainihin Kudu. Wannan ya sa suka yanke shawarar cewa su daga kan kansu sun yanke baka shawara matsayi ko mukamin khadimu shari'a, mai hidimta ma shari'a, kamar da aka ba mai daraja gwamna wato ainihin garkuwar shari'a. Sun baka wato ainihin wannan. Wanda suka ci kuma za a ci gaba da shirye-shirye nan gaba kaɗan, suna son mai girma gwamna ya zo ya ƙaddamar maka da wannan tare da waɗansu manyan mutane da ake ganin sun hidimta ma al'amarin shari'a wato ana a wannan wato a cikin wannan jiha. Saka mai girma gwamna, alhamdulillah, kamar da mai daraja gwamna ƙarshe ya rufe da maganar haraji. Maganar harajin nan muna son a fuskance, a kalle ta fuskantar shari'a Musulunci. Akwai wanda suke mashi kallo ba daidai ba, suna ɗaukar shi kamar irin haraji ne wanda ake azama kahirai, yanzu mu musulmi ne bai kamata aza mana wannan ba. Wannan ba haka yake ba. Irin wannan abun da ake badawa ana kiran shi dariba, dariba wato daribatun ake ciki ake kiran shi, kuma jami'in shi wato ad-dara'ib, wato incomes, wato wani tattalin arziki da Allah ta'ala ya albarkace ka da shi, na kaso mota ko ka sai keke ko kana da masana'anta ko kana da wani abu, akwai dan wanka fakiri zaune da bai da komai, sai an shi wani abu daga gare ka a sa cikin masakin gwamnati a sake dame shi ma ya amfana kamar yadda kai maka ci gaba. Wannan shine abin da ake kira revenue, ba da wasu suke koma ba su fassara shi da dariba, har suna kame hadisan makas cewa duk wanda an shirin wannan da mai ansa da wani haka wa dan wuta ne. To ana magana abin da ake anshewa ake zalunci da shi, ake anshe shi akan zalunci, a canye akan zalunci. Amma yanzu mai girma gwamna ke gaya mana cewa duk abin da aka karɓa za mu gan shi ƙasa kamar da muke gani. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma maimaita muna wato ainihin wannan. Muna mika cikakken godiya ga dukkan mahalarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allah ya saka da alkhairi. Sai addu'a Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma. To, zan kira alkali Usman Hassan Gumi. To, Malam Abubakar Fari, Allah ya ƙara lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato aka neme ni ba wani bayani ba. Sallu ala nabi. Sallu ala.
يا أحد يا فرد يا وتر يا صمد يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا من قال في محكم تنزيله أدعوني أستجب. يا الله kai kashe mu roƙe ka addu'a muna. Allah wannan taro namu Allah ka sanya mashi albarka. Allah wani ka sa mu dukkan 'yan aljanna ne mu. Allah ka kawo zaman lahiya da gamawa lafiya. Allah mahu magabatan mu waɗanda kan ba shugabancin mu, Allah ka masu jagora. Allah ka masu jagora, musamman gwamnati Allah shi masu ya bisa ayyukan da kan ayi Allah sa ka kai alheri. Ko kuma muna fata Allah ba mu ikon da'a ga biyayya da biyayya bisa gare su bisa ayyuka da suka yi na alkhairi. Allah kakka sanya mu masu kutuci gare su. Allah muna roƙon kaman lahiya da zama lahiya cikin jihar mu da Najeriya ba duniyar musulunci baki ɗaya. Allah ka yi mu sanin halin da muke ciki a cikin jihar mu da Najeriya mu. Da waɗannan azzalumai Allah ka san su, ka san inda suke, ka san muhallin da suke, ka san lungun da suke. Allah ka magance mu da su. Allah ka hutar da mu da musibar su. Allah ka darkake mu da su. Allah ka darkake mu da su. Allah ka yi musu kamar da kai ma jama'a Annabi Shu'aibu. Allah ka yi musu kamar da kai ma jama'a Annabi Lutu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka kawo mu da sauƙin rayuwa da muke ciki. Allah tsadar rayuwa da muke ciki Allah ka sauƙaƙa mana ita. Allah kai ne mai kawo sauƙinta, Allah ka ba mu. Shugabanninmu na sama da na ƙasa Allah Ubangiji ka masu jagora. Allah ka ba su dubara yadda za su rau a yi abin da zai taimaki al'umma a samu sauƙin rayuwa. Allah ka amsa mana addu'an mu. Aju da ana ya mujibu, aju ya mujibu, ajib ya mujibu. Bi haqqi ismika al-azim al-azam alladhi idza du'ita bihi ajabta wa idza su'ilta bihi a'tayta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام.
So many mic. Mic. Where's mic? To, national anthem. Sai mu ɗan kwatanta a samu.
After count of three. One, two, three.
Da dama dama.